Gimbiya Fulani ta sake haihuwarsa yanzu ma? Ta faɗi maganganun a rarrabe, sannan kuma ta sigar tambaya. Tana mai zaro idanuwanta waje. Tukun daga bisani ta juya tana mai miƙa hannunta ta janyo mayafinta da tsantsar sauri shi ma. Sannan ta durƙusa ƙasa tana mai ɗibar takalmanta a hannu ba tare da ta tsaya sanya su ba. Ta doshi hanyar waje tamkar ta kiba a ƙasa saboda saurin da take yi. A ɓangaren mai martaba kuwa, fitowarsa kenan daga bathroom ya ɗauro alwala. Sautin bugun tambarin samuwar ɗa namiji da ke dodon kunnuwansa. Cak ya tsaya inda yake yana mai sakin baki da kunnuwa, kai har ma da hanci, saboda yadda ya ji abin tamkar almara a kunnuwansa. Yayin da shi kuma sautin nan ke ci gaba da tashi da matuƙar ƙarfi, ko kaɗan ba a da niyyar dainawa. Sai da ya ɗauki kimanin mintuna tsawon 5 yana tsaye a wuri ɗaya. Tukun daga bisani ya yi firgigit ya dawo hayyacinsa yana mai furta kalmar "Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi." Kafin daga bisani kuma ya durƙusa ƙasa yana mai kai goshinsa ƙasa ya sujudu shukur ga Rabbul Izzati. Sannan bayan ya gama ya ɗago idanuwansa na zubar da ƙwallon murna. Tukun daga bisani ya buɗe baki yana mai faɗin, "Masha Allah, ashe ni ma ina da rabo sake haihuwa ɗa namiji a duniya. Ashe wannan dalilin ne ya hana Fulani zuwa wurina jiya bayan na sa jakadiya ta kira ta. Kai, alhamdulillahi rabbil alamin." Ya faɗa cikin tsantsan murna yana mai miƙewa tsaye ya doshi hanyar waje. Daga shi sai jallabiya a jikinsa, ko alkyabba bai yafa ba kamar yadda ya saba a koda yaushe. Saboda tsantsar farin cikin da ya tsinci kansa a ciki wanda ya mantar da shi wata alkyabba ma. Ƙasar Malam, jihar Karfos, cikin barkar masarauta. Da matuƙar sauri Sarki Barbaru ya buɗe baki yana mai faɗin, "Ta haihu, da haka ku yi maza maza ku shiga ciki ku an so min shi tun kafin ta fara sabo da shi. Domin ku wannan yaron ba dan ita Ubangiji Gargabilu ya sa ba, ya yo sa ne domin mu." A tare mutanen cikin jirgi suka fashe da kuka, hatta da mazan da ke ciki, saboda jin furucin Sarki Barbaru da suka yi akan ɗan da ya duro duniya a yanzu yanzu. Yayin da shi kuma jinjirin ke aikin tsanyar kuka da matuƙar ƙarfi yana mai ciccilla ƙafafuwansa sama. Cikin sauri matan nan suka fara ƙoƙarin gyarawa Aisha da jikinta saboda jin furucin Sarki Barbaru da suka yi. Domin kuwa sun san da zarar mutanen sun iso za su kwaye zannuwan da suka yi mata sutura da su. Yayin da ita kuma Aisha ta miƙa hannu da sauri tana mai shirin ɗaukar ƙatoton farin jaririnta mai tsananin kyau a ƙasa, wanda a da duk suke tunanin cikinsa bai wuce wata 8 ba, sai kuma gashi a yanzu take ganin girman ɗan ya fi ƙarfin a kira sa da ɗan wata 8. Hannuwanta suna tsantsar rawa kamar yadda jikinta ke rawa, ta miƙa su tana shirin ɗaukar jaririn da ke ci gaba da tsanyar kuka tare da cilliƙan ƙafafuwansa sama. Amma sai dai kuma hannun nata yana dab da kaiwa jikin ɗan, ta ji an sa ƙafa an make sa. An make sa da matuƙar ƙarfi, ta yadda har sai da ta tuntsira baya tana mai faɗawa jikin Ishak da ya yi saurin tarota, kasancewar babu ƙwari jikin nata ko kaɗan. Wani ɗan ƙareren baƙin badakare ne da yake riƙe da zureriyar takobi a hannunsa. Ya sa ƙatuwar ƙafar sai ya buge hannun nata da ita. Tukun ya durƙusa ƙasa yana mai sa hannu ɗaya ya tallabo jinjirin da yake ɓace da jini zuwa jikinsa. Wata irin gigi ta ƙara Aisha ta saki tana mai miƙewa tsaye ta kan mutumin nan tare da buga tsalle ta shaƙi wuyansa yadda ka san ba ita ce ta haihu yanzu ba. Domin ko lokaci ɗaya gaba ɗaya ta ji ciwon da take ji a jikinta ya ɓace ɓat, sai ma wani irin ƙarfi da ta ji ya zo mata ta yadda take jin za ta iya yaƙar uban kowa akan jaririnta. Gudun hannunsa badakaran na yasa yana mai dukan cikinta da ita. Take ko ta saki wuyansa tana mai jin bayan luwu ta kifa akan jikin Ishak da ya yi saurin matsa wurin da take. A lokacin take shirin faɗuwa, banda aikin kuka tamkar ransa zai fita, babu abin da yake iyawa. Yayin da ita kuma Aisha ta faɗa jikinsa tana mai wani irin zarewa idanuwa. Tare da taunar leɓenta da matuƙar ƙarfi, tukun daga bisani ta saki leɓen nata tana mai buɗe baki tana wuri-wuri da idanuwa. Gaba ɗayanta ta bace daga hayyacinta saboda yadda cikin ta yi wata irin ƙullewa ta sanadin dukan da macen nan ya mata. Banda koke-koke babu abin da ke tashi a cikin jirgin, domin kuwa zuwa yanzu babu wani mahaluki da ke cikin jirgin da ya iya ci gaba da riƙe kukansa. Wata irin ƙara Aisha ta ƙara saki tana mai sake miƙewa zumbur. A lokacin da idanuwanta suka hango mata, badakara na yana tafiya ɗauke da jinjirinta a hannu da yake ta tsala kuka. Da sauri Ishak ya miƙe tsaye shi ma yana mai shirin ko riƙo ta, amma tuni ta bincike hannunta tana mai fara ɗaga ƙafafuwanta a guje ta nufi wurin da ta hangi mutumin nan. Da sauri wani badakare ya tare ta ta hanyar tsayawa a gabanta tare da babbake wurin da ya yi. Yayin da shi kuma wannan badakaran da yake riƙe da jaririn ya fice daga cikin jirgin duka yana mai dosar shimfiɗar da boka mai wutar kasko tare da Sarki Barbara suke. Hakan da Aisha ta gani ne ya sanya ta sake sakin wata irin ƙara mai matuƙar ƙaraji tana mai girgiza kanta. Tukun daga bisani ta ɗaga ƙafarta ɗaya da niyyar ta sake zurawa a guje, amma sai gaba ɗaya ta koma ta yi bayan lu tana mai zubiya a ƙasa sumamma. A wani irin haukace Ishak ya kanta yana mai sakin wani irin gunjin kuka mai tsantsar sosarai daban tausayi. Gumi na yanko masa ta ko ina na jikinsa, ta yadda har ya jiƙa sa duka sharkaf yadda ka san wanda ya shiga ruwa. A can ɓangaren badakaran nan kuwa yana ƙarasa kan shimfiɗar ya miƙa wa boka mai wutar kasko jinjirin. Kallonsa boka mai wutar kasko ya tsaya yi daga tsayin da yake yana mai yaba kyawun halittar yaron da ya gani a ransa. Tukun daga bisani ya matsa kusa da kaskon nan da ke ci da wuta a cikinsa. Yana mai ajiye jinjirin da yake tsirara jikinsa ɓace da jini a gaban kaskon. Kana ya ja da baya yana mai komawa ya zuba ido A kansa kamar yadda duka sauran mutanen da ke wurin suka zuba nasu idanun. Yana dire su a wurin kuwa, jinjin ya ƙara tsanyarewa da kuka yana mai kai hannunsa baki ya fara wawurarsa. Tukun daga bisani ya fara wawura haura kafafuwansa yana mai cilla su sama cikin kukan da yake. Hakan da suka gani ne ya sanya su sake zuba idanuwansu a kansa. Yayin da shi kuma jinjirin ya ci gaba da harba kafafuwansa har suka dako kaskon wutar nan. Take kuwa a wurin kaskon ya tungule ƙasa yana mai harbewa, yana mai rabewa gida biyu. Wani irin ihu su Sarki Barbara suka saki cikin tsantsar farin ciki, suna masu ɗaga hannuwansu sama tare da faɗin "Gargabilo, Gargabilo, Gargabilo", saboda yadda suka ga gaba ɗaya kaskon nan ya dare gida biyu. Kana wutar cikinsa ta mace tas kamar yadda boka ya faɗa. Yayin da su mutanen da ke cikin jirgin nan suka sake fashewa da kuka mai sosa rai. Shi ko Ishak banda faman girgiza Aisha yana kiran sunanta. Bayan ya watsa mata ruwa a fuska, babu abin da yake iya yi. Wani irin kuka yake, jikinsa na tsantsar rawa tamkar ƙaramin yaro. Sarki Barbara da kansa ya durƙusa a ƙasa yana mai ɗaukar jaririn da ke ta aikin tsala kuka har yanzu a hannunsa. Tukun ya buɗe baki cikin muryarsa mai fitar da aman sauti. Yana mai kallon dakaransa tare da faɗin: "Aiki kuma ya ƙare daga yau, domin ko Ubangiji Gargabil ya yaye mana wahala, ya aiko mana da mafitar mu. Yanzu rayuwarmu za ta dawo kyakkyawa ba tare da fargabar komai ba, tamkar da muka kasance a da. Don haka ku kore min waɗannan mutanen tare da jirgin su gaba ɗaya daga cikin ƙasata." Sarki Barbar ya faɗa yana mai nuna jirgin su Aishatu, tukun ya juya ɗauke da ɗan a hannunsa. Da wata nan gigitar ta ƙara Aisha ta farka da ita tana mai faɗin, "Ɗana, ɗana, ɗana, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, kar ku kashe min shi, ku yi haƙuri ku bani shi, ko ɗaukar sa ban yi ba. Kuma afuwa ku bar ni in ji ɗuminsa, ya ji ɗumin jikina shi ma. Kuma gafara ku bar ni na yi rayuwa da jinjirina." Ta faɗa a cikin wani irin haukace tana mai fincike jikinta daga riƙon da Ishak ya yi mata. Ta sake yin bakin jirgin nan a waje tana shirin ficewa saboda yadda ta hango Sarki Barbaru ya juya yana tafiya riƙe da jinjirin nata. Ga kuma yadda kukan jaririn ke dukan dodon kunnuwanta. Da sauri wani badakare da yake a bakin hanyar ya sanya hannunsa yana mai hankaɗa ta baya da ta faɗi ƙasa. Tukun suka ƙara zare mahaukatan makamansu suna masu saitawa direbobin jirgin hanya tare da basu umarnin su yi gaggawar yin gaba tun kafin su canza shawara duka su kashe su suma. Ji haka na matukan jirgin nan suka yi kuwa ba ƙaramin sake hautsina masu ƙwaƙwalansu ya yi ba, domin kuwa sun tabbatar da babu abin da mutanen nan za su ce za su yi su kasa yin sa. Hakan yasa cikin gaggawa kowanne ya koma wurinsa. Tukun suka sake yin gaba suna masu ɗaukar hanyar su. Yayin da su ma mutanen bakar masarauta suka ƙara shiga cikin jirgin su suna masu bin su a baya domin su yi masa rakiya. Tunda wannan badakaren ya sake hankaɗa Aisha ta faɗi ƙasa, sai Aisha ya sake zuwa ya riƙe ta gam, irin riƙon da ba za ta taɓa iya ƙwatar kanta ba, domin kuwa ya sani muddin za ta ci gaba da haka to ba ƙaramin aikin su ba ne su kashe ta duka ita ma. Sosai take kuka na tashin hankali mai tsananin ban tausayi daga kwancen da take a cikin jirgi. Banda raɗaɗi da suya babu abin da take jin zuciyarta na yi mata. Ta yi nadamar zuwan ta jihar Ruman gaisuwar mahaifinta ta fi sau dubu. Ta ji ina ma a ce ta fi maganar mijin nata ta yi haƙuri ta bar zuwa. Tabbas za ta san babu wani abu wanda zai raba ta da ɗanta a lokacin ta haife sa. Sosai take hango kamannin yaron a cikin idanuwanta saboda yadda suka zauna mata a cikin idanuwan nata ɗas, wato kamanninta kenan sak kamar yadda ta gani akan fuskar jinjirin. Sai da har suka raka sa ƙofar fita daga cikin bakar masarauta duka, tukun suka nufo juyo da kan nasu jirgin, hankulansu a kwance babu damuwar komai tattare da su. Yayin da su kuma mutanen cikin jirgin su Aishatu suka sake fashewa da wani irin azababban kuka, musamman ma waɗanda aka ƙwace wa 'ya'ya, suna masu kallon hanyar garin, hanyar da suka raɗa mata suna bakar hanya, kamar yadda suka raɗa wa wannan rana ta Alhamis suna bakar rana mai tsantsar muni da ƙuna a cikin rayuwarsu. A can ɓangaren Sarki Barbara kuwa kai tsaye suka doshi ɓangaren bayi. Da fuskar suna masu furta sunan Gargabil da matuƙar ƙarfi, yayin da jinjirin nan kuma yake ta ci gaba da sakin kuka. Har lokacin kuma Sarki Barbara bai ajiye sa ba. Suna zuwa ɓangaren bayi suka tsaya dukansu a wuri ɗaya. Tukun daga bisani wani bafada ya buɗe baki cikin sauti yana mai faɗin, "Kuna ina ne 'ya'yan matsiyata ƙasƙantattu? To ku farfito ga uba ga kowa nan ya ƙaraso, ku farfito ga bijimin mazaje nan ya ƙaraso, ku farfito ga zakin duniya nan na jiran ku." Tun kafin ya kai ga rufe bakinsa, sai ga su nan suna fitowa da baya da baya daga cikin ɗakunansu na iccina. Da matuƙar yawan su mazansu da matansu a guje kuma. Sanye mazan nan suke da 'yan gajerun fararen wanduna na yadi, babu ko riga a jikinsu, yayin da matansu kuma suke ɗaure da wani ɗan guntun baƙin ƙyalle a ƙugunsu tare da wata 'yar wargajejiyar rigar yadi a jikinsu. Gaba ɗayansu babu mai takalmi a ƙafarsa. Da baya da baya suke ƙarasowa haurin da su Sarki Barbara suke a tsaye, jikinsu na karkarwa. Tukun sai suka juyo ta gaba suna masu zubewa dub da ciki a ƙasan wanwar gaban su Sarki Barbaru. "Ina iyar bayi take?" Sarki Barbaru ya faɗa cikin muryarsa da take matuƙar firgitar da su yana kallon su.
Wata mata ce mai kimanin shekaru 40 ta miƙe daga kwancen da take tana mai fitowa jikinta na rawa da kakkarwa, yayin da kanta kuma yake durƙushe a ƙasa. Ta ƙaraso gaban Sarki Barbar tana mai zube gwiwoyinta a ƙasa. Tsaye tsaye zaki miƙe nan, Sarki Barbar ya faɗa cikin muryarsa mai firgitarwa, yana mai kallon iyar bayi da take durƙushe a gabansa. Yayin da ita kuma ta miƙe tsaye cikin sauri, ƙafafuwan tana wani irin rawa, tana mai jin kamar ba za su ɗauke ta ba, saboda fargabar laifin da za a ce ta aikata da ta yi matuƙar lulluɓe ta, domin kuwa ko kaɗan bata lura da ɗan da yake riƙe a hannun Sarki Barbar ba, duk da kukan da yaron yake tsalawa kuwa tsabar tsoro. Miƙa mata jinjirin da ke tsala kuka Sarki Barbar yayi. Miƙa mata jinjirin da ke tsala kuka Sarki Barbar yayi. Hannuwanta da suke tsantsan rawa ta miƙa masa su, idanuwanta akan jaririn. Tukun shi kuma Sarki Barbar ya ɗora mata ɗan akan hannunta. Take kuwa yaron yayi tsit yana zuwa hannunta, yayin da ita kuma ta zuba masa idanuwanta tana mai kallon sa tare da yaba kyawun halittarsa a cikin zuciyarta. Lokaci guda ta ji yaron yayi matuƙar shiga ranta, ga kuma wata irin soyayyarsa ta ji ya lulluɓe mata zuciya da ruhinta, ta yadda har take jin sa tamkar ita ta haife sa. Sosai ta shagala da kallonsa tana mai ɗan sakin murmushi, domin kuwa ganin kyakkyawan yaron ya sanya ta manta ko a gaban suwa take duka ma. Yayin da shi kuma Sarki Barbar ya buɗe baki yana mai faɗin, ga sabon ɗana na kawo maki shi da kaina, shi kuma nan jinjirin da kika gani ba kowa ba ne face rayuwar mu, mu dukan mu kamar yadda kuka ji labari. Hakan yasa na zo da kaina har inda kike na baki shi, don haka sai ki kula mana da rayuwar mu. Muryar Sarki Barbar ta daki dodon kunnen iyar bayi, wacce ta yi sanadin dawowar hayyacinta daga duniyar kallon jinjirin da ta tafi, tana mai faɗin, tabbaci tare da alƙawari gare ni zuwa ga kai ya shugabana, babu wani abu da zai faru da wannan yaron, zan kula da shi tamkar yacce na saba kula da sauran yaran da yarda Ubangiji Gargabilu. Ta ƙarasa maganar muryarta a ƙasa, yayin da shi kuma Sarki Barbar ya juya yana mai tafiya ba tare da ya ce mata komai ba. Bin sa a baya su ma mutanensa da suka zo tare da shi suka yi, yayin da su kuma bayan nan duka suka miƙe daga wancan da suke suna masu yawan wurin da iyar bayi take a tsaye, hannunta ɗauke da jinjirin kowa na kallon sa. Murmushi iyar bayi ta sake yi a lokacin da ɗan ya yankara kuka yana mai wawurar yatsansa, tukun daga bisani ta buɗe baki tana mai faɗin, wayyo yunwa ma yake ji, da haka bari na je na haɗa ruwan zafi ne masa wanka, in ya so sai a samo min madara na ba sa ya sha. Ta ƙarasa maganar tana mai yin gaba zuwa wurin da ɗakin ta yake. Ƙasar Hausa, jihar Wasai cikin masarautar Wasai. Shigar mai martaba fat ɗin ya yi daidai da lokacin da Hadima Lare ta dawo hannunta ɗauke da jinjirin. Da sauri ta zube gwiwoyinta a ƙasa tana mai faɗin barka da fitowa bani shi, ta so ki bani babana na gansa. Mai martaba ya faɗa fuskarsa ɗauke da murmushi, yana mai miƙa mata hannu ba tare da ya tsaya amsa gaisuwarta ba. Hakan da ta ji ne ya sanya ta tashi fuskar ta ɗauke da murmushi saboda jin da ta yi har mai martaba ya basa suna, wato sunan mahaifinsa kenan. Tana mai miƙa masa ɗan a hannu. Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya faɗa cikin tsantsan farin ciki yana mai kai hannunsa zuwa kan fuskar ɗan da ko wanka ba a yi masa ba. Ya shafi kumatunsa, tukun daga bisani ya sake buɗe baki yana mai faɗin, babban yaya na biyu kenan ko? Wato ita Fulani kawai masu kama da ita take haifowa, tsabar son kai kenan. Ya faɗi maganar fuskarsa ɗauke da murmushi yadda ka san ba sarki ba, domin kuwa shi kansa ba zai iya misalta kalar farin cikin da yake ciki ba. Haka kuma yana jin ba zai taɓa iya ɓoye sa ba, ko da yana cikin faɗa ne kuwa. Kallo ɗaya yi wa jinjirin ya ji wata irin soyayyarsa ta lulluɓe duka zuciya da ruhinsa, ta yadda har yake jin tamkar bai taɓa haihuwa ba sai a kansa. Kai a taƙaice dai, kallon farko da ya yi ga yaron ya ji ya shiga ransa fiye da duk sauran yaran nasa, har babban yaya da yake ɗan farko namiji gare sa kuwa. Yanzu ina ita Fulanin take ne? Mai martaba ya faɗa yana mai miƙa wa Hadima Larai jinjirin, saboda jin da ya yi ana ta tada sallah a masallacin masarauta. Tana cikin ɗaki lafiya ƙalau, Gimbiya Larai ta faɗa tana mai karɓar yaron. Tam shi kenan, ki mata sannu. Yanzu in kin shiga, ni na tafi masallaci, bayan an idar da sallah zan dawo, domin kuwa ban gaji da kallon wannan babbar kyautar da Ubangiji ya yi min ita ba. Ya karasa magana yana mai juyawa ya gaba, yayin da ita kuma Hadima Larai ta kame a wurin ɗaya tana mai bin bayan mai martaba da kallo, saboda yadda ji ya tsaya a gabanta yana dogon surutu, abin da bata taɓa ji ba an ce yayi, ballantana kuma ta gani, domin ko iyakarsu da shi gaisuwa ce kawai ke haɗa su. Amma sai gashi yau ya tsaya gabanta yana mai zuba da nuna farin ciki yadda ka san a yanzu aka fara masa haihuwa. Tabbas ko akwai badakala a cikin gidan nan, muddin mai martaba zai ci gaba da rawar kafa akan yaron nan, ba karama ba ma kuwa, dan sai dai kawai mu yi fatan Allah ya kare. Ta faɗa tana mai jin gaba ta doshi ɗakin Fulani domin ta je ta gyara wurin da aka yi haihuwar da kuma shi kansa jinjirin. A can ɓangaren Gimbiya Waila kuwa tana cikin shirin ficewa daga cikin falonta suka ci karo da Zakariya, ta kuma tana danno kanta domin ta shigo. Har lokacin takalman ta riƙe suke a hannunta da alamun bata sanya su ba, a haka ta taho tun daga can ɗakinta har nan kuwa. Da sauri Jakadiya ta miƙa hannu tana mai riƙo hannun Gimbiya Huwaila saboda ganin yadda ta yi tana shirin ficewa kamar bata ganta ba.
Janta jakadiya ta yi cikin sauri suna masu nufar ɗakinta ba tare da ta ce mata komai ba. Suna shiga cikin bedroom ɗin, jakadiya ta saki hannun Gimbiya Huwaila tana mai juya ta rufe ƙofar bedroom ɗin. Tukunna ta sake juyawa ga Gimbiya Huwaila da ta ɗora tafin hannunta akan goshinta tana mai sakin numfashi. Tare da rumtse idanuwanta tukunna daga bisani ta buɗe su akan fuskar jakadiya. Lokaci ɗaya duka suka canza launi suka yi jajir yadda ka san gauta. Shin me hakan ya faru, jakadiya? Ta yaya ma za a ce Fulani ta haihu? Haihuwar ma kuma ɗa namiji, ɗa namijin ma kuma mai rai? Ta yaya hakan ya faru ne, jakadiya? Gimbiya Waila ta faɗa a wani irin haukace tana mai zagaye ɗakin nata. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama ba nake muku fatan alkhairi.